Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga alhazan Najeriya da su kwantar da hankalinsu da irin wahalhalu da suke fuskanta yayin da suke gudanar da aikin hajji. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bar mahaifarsa ta Daura zuwa wani waje domin samun hutu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce nan ba da jimawa ba za su bayyana matakin da ta ɗauka a kan dakataccen kwamishinan zaɓe na Adamawa. Ƙungiyar Kiristoci a Najeriya ta yi Allah wadai da kisan da aka yi wa wani mahauci bisa zargin ɓatanci a jihar Sokoto. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, za ku labarin Matashiya TV tare da ni Amina Muhammad Ruskuwa. A yau muna Juma'a 12 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Yuni shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da nake tafa da su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga alhazan Najeriya da suka je aikin hajjin bana a ƙasar Saudiya da su kwantar da hankalinsu, yana mai cewa abu mai muhimmanci a aikin hajji shine haƙuri da sadaukarwa a cikin wahalhalu. Jakadan Najeriya a ƙasar Saudiya Ambasada Yahaya Yawal ne ya isar da saƙon shugaban ga alhazan Najeriya yayin ziyarar da ya kai wa mahajjatan a Mina a ranar Alhamis. Wakilin Najeriya wanda ya samu rakiyar takwaransa na ƙasar Sudan Ambasada Safiya Olaniyan, shugaban hukumar alhazai ta Najeriya NAHCON Alhaji Zikirullah Kunle Hassan da kwamishinansa da manyan jami'an hukumar NAHCON ya buƙaci alhazan Najeriya da su ci gaba da gudanar da aikin hajjin su na bana cikin tsari da zama jakadu na gari na ƙasarsu a lokacin da suke ƙasa mai tsarki. Shugaba Tinubu ya kuma shawarci mahajjatan da cewa maimakon yin gunguni game da ƙalubalen da suke fuskanta, ya kamata su mai da hankali kan muhimman tafiya ƙasa mai tsarki tare da mayar da hankali wajen yi wa Najeriya addu'a, yana mai cewa ƙasar na buƙatar addu'o'insu don shawo kan ƙalubalenta. Yanzu haka an sanar da shugaban ƙasar kan irin kyawawan ɗabi'un da suka nuna kuma yana fatan su ci gaba da wakiltar Najeriya a ƙasar. Sannan ya buƙaci su sanya Najeriya cikin addu'o'insu domin samun ƙalubalen da ƙasa ke fuskanta, kuma yana da muhimmanci su yi amfani da wannan dama musamman wajen yin addu'a ta musamman don ci gaban Najeriya da kuma zaman lafiya, kwanciyar hankali da walwala ga 'yan ƙasar. Masu sharhi kan harkokin siyasa na ciki da wajen Najeriya sun karkata kan majalisar ministoci da Shugaba Bola Ahmed Tinubu zai kafa. An dai ayyana Shugaba Tinubu a matsayin shugaban Najeriya ne bayan ya lashe zaɓen da aka gudanar a watan Fabrairu, wanda a halin yanzu ake ƙalubalantarsa a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa da ɗan takarar jam'iyyar PDP tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma ɗan takarar jam'iyyar LP Mr. Peter Obi. An ci gaba da cece-kuce kan shugabancin Tinubu kan yadda 'yan Najeriya ke fatan ganin wa'adin mulkinsa ya kai ga ci gaban al'ummar ƙasar bayan da ya cimma burinsa na shugaban ƙasar Najeriya. Tuni dai Shugaba Tinubu ya ɗauki ƙwararrun matakai dangane da maye gurbin shugabannin hukumomin tsaro da dakatarwar da ya yi wa gwamnatin Babban Bankin Najeriya da ya yi wa wato gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele da kuma na shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa. Amma har yanzu 'yan Najeriya da dama na cikin kokwanto kan abubuwan da suke tsammani ga Shugaba Tinubu. A wani bikin rantsuwa na ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, Shugaba Tinubu ya bayyana cewa shi mai cin gajiyar goyon baya ne da kuma fatan nagari ga al'ummar Najeriya, inda ya yi alƙawarin ba zai ci amanar miliyoyin 'yan Najeriya ba. To a halin yanzu dai tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bar mahaifarsa ta Daura a jihar Katsina. Bayanin nan ya fito ne daga bakin Garba Shehu. A jawabin da ya fitar a shafinsa na Twitter a yammacin ranar Alhamis, Malam Garba Shehu ya ce tsohon shugaban Najeriya baya garin Daura.
Da yake bayani, mai magana da yawun bakin Muhammadu Buhari bai yi bayanin inda ya koma ba, sai dai ya faɗi abin da ya jawo hakan. Bayan wata ɗaya yana zaune a cikin mutanensa, sai gashi labari ya zo cewa ya tattara ya bar gonarsa da dabbobinsa da yake sha'awa. Garba Shehu ya nuna dattijon bai sami yadda yake so a garin na Daura ba duk da ya bar kan mulki. Mutane suna yawan kai masa ziyara. Hadimin ya ce mai gidansa ya sake tafiya zuwa wani wuri mai nisa domin ya yi rayuwa a nitse. Buhari ya koka da cewa masu ziyararsa na yi masa cincirindo dare da rana, abin da ba zai so ba a lokacin da yake ƙoƙarin samun hutu. Inda ba a manta ba, idan tun kafin ya bar fadar shugaban ƙasa na Aso Rock Villa a watan Mayun shekarar 2023, Buhari ya yi alƙawarin cewa zai zauna na watanni a mahaifarsa, daga bisani ya tafi ƙasar Nijar. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kira mu kai tsaye ko turo da saƙo domin bayyana mana ra'ayin ko abin da yake faruwa akan yankunan ku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon tallan.
Muna shagon Jiya Fulani Jibrin kenan. Screen guard cover, batir dai haka, da irin MP earpiece, charger, cable da irin USB dai da sauransu dai gasu.
Na'am. Yaya kuke tarbar kwastomominku?
Ok, muna tarbar su cikin aminci da girmamawa da karramawa.
Na'am. Na'am.
Harkar mutunci muke musu.
Na'am.
Yawwa.
To yaya farashin kayan ku yake?
Akwai farashi mai sauƙi sosai. Kayan kamfani daban da na shago.
Na'am.
Yawwa.
To idan mutum yana buƙatar kaya kamar kuma ba a nan garin yake ba, yaya za ku kai mai kayan?
A yawwa, cikin sauƙi muna tura mai kaya cikin aminci. Webul zai tura kuɗi, za mu haɗa mai kaya fiye da kamar ya zo. Bai zo ba amma kuma dai za mu haɗa mai kaya cikin aminci a tura mai insha Allah. JAB Plaza shine adireshin mu full insha Allah.
Ok, to number waya fa?
Number waya 091692 45148.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta bayyana cewa nan ba da jimawa ba za ta ɗauki mataki kan dakataccen kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa, wato Hudu Ari. Kwamishinan yaɗa labarai da ilmantar da masu kaɗa ƙuri'u na INEC ta ƙasa, Festus Okoye, ne ya faɗi hakan yayin hira a shirin siyasa a yau Juma'a. Idan za ku iya tunawa, Hudu Ari ya haddasa ruɗani da cece-kuce lokacin da ya ayyana sakamakon cikon zaɓen gwamnan Adamawa tun kafin a gama tattara sakamakon. Ya ayyana Sanata Aishatu Binani ta jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓen a wancan lokacin. Bayan faruwar haka, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci gudanar da bincike mai zurfi kan jami'an tsaro da ke da hannu a lamarin wanda ya saɓa wa doka. Okoye ya ce game da batun kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa, REC kan san cewa shugaba Buhari ya dakatar da shi tun kafin sauka daga mulki, kuma 'yan sanda sun gayyace shi domin ya yi bayanin abin da ya faru. Ya ƙara da cewa sun sami labarin hukumar 'yan sanda ta gama bincike kan kuma nan da makonni ƙalilan za su sanar da 'yan Najeriya abin da ya faru. Shugaban rukunin masana'antu na Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya ci gaba da riƙe kundin attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka, duk da faɗuwar darajar Naira a kan dala da ta durƙushe kusar da mafi yawan hannayen jari a Najeriya. A cewar Bloomberg, Dangote yana da adadin kuɗaɗen har dala biliyan 15.6 kuma shine attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka. Alhaji Aliko Dangote ne kaɗai ɗan Najeriya a cikin jerin sunayen mutane 500 da suka fi kowa arzikin duniya, kuma ya kasance mutumin da ya fi kowa kuɗi a Afirka na tsawon shekaru 12 da suka gabata. Babban abokin kasuwancinsa a Najeriya, Abdulsamad Isyaku Rabi'u, ya fice daga jerin sunayen bayan da ya yi asarar kimanin dala biliyan 2.8 sakamakon faɗuwar darajar Naira. Rukunin masana'antu na Dangote shine ke mallakin babban kamfanin samar da siminti a Afirka, wato Dangote Cement, wanda nan ne babbar hanyar samun kuɗaɗen attajirin. Har ila yau kamfanin yana samar da sukari, gishiri, taki da kayan abinci. A kwanakin baya ne Dangote ya ƙaddamar da katafariyar matatar mai mai dala Ta dala biliyan 19, wacce ita ce mafi girma a Afirka. Sauran 'yan Afirka da ke cikin jerin masu kuɗi 500 sun haɗa da John Roper, wanda ya hau kan Dangote a jerin attajiran Forbes a matsayin wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka da dukiyar da ta kai dala biliyan 13.3. Naki Oppenheimer ɗan ƙasar Afirka ta Kudu, Nassef Onsi Sawiris na ƙasar Masar, Noti Krish na Afirka ta Kudu da kuma Naguib Onsi Sawiris na ƙasar Masar na cikin jerin masu kuɗin na Bloomberg. A ranar Laraba 28 ga watan Yuni shekarar 2023, Dangote ya hau daga na 122 zuwa na 111 a jerin masu kuɗi bayan samun kusan dala miliyan 20.7 a cikin sa'o'i 24. Labaran da za mu karkare da shi kuwa, za mu ji cewa ƙungiyar Kiristocin Najeriya kan ta yi Allah wadai da kisan gilla da aka yi wa Usman Buba, wani mahauci da ake zargi ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shugaban kan na ƙasa, Archbishop Daniel Kuka shine ya bayyana haka ranar Alhamis 29 ga watan Yuni shekarar 2023 a babban birnin tarayya Abuja. Ya kuma miƙa saƙon ta'aziyya da jaje ga iyalai, 'yan uwa da abokan arzikin mamacin, wanda a cewarsa masu tsatsauran ra'ayin addini suka yi ajalinsa. A rahoton an gano cewa kisan gilla aka yi wa Usman Buba bisa zargin yayi kalaman ɓatanci, wanda daga bisani aka gano ba haka lamarin yake ba. Kan ta yi imani da 'yancin yin addinin kowane irin da kuma bayyana abin da mutum ya yi imani da shi ba tare da cin mutuncin wani addini ba. Ya ce ƙungiyar CAN ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen fafutukar kare 'yancin kowane ɗan ƙasa ba tare da duba addinin da mutum ya yi imani da shi ba. To masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin ita Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto, Amina Sar Mamar Ruskuwa, nake cewa Allah ya sa mu da alkhairinsa.